Sashen Hausa na BBC akan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce Amurka ta yi martani game da sabon sharaɗin kawo ƙarshen yaƙi da Iran ta miƙa mata. Akalla mutane uku sun mutu yayin da wani mutum guda ke cikin mawuyacin hali biyo bayan barkewar cutar sarƙewar numfashi cikin wani jirgin ruwa a tekun Atlantika. Rahotanni daga Bamako, babban birnin ƙasar Mali, sun ce an sace wani lauya mai sukar gwamnatin sojin ƙasar. A filinmu na amsoshin takardun kuwa za ku ji alamomin da ake la'akari da su wajen gano mai.
Abubuwan da ake fara duba shine a ga ko akwai naso, sannan kuma za a iya ganin shuke-shuke da ke wurin suna mutuwa, ko kuma idan akwai duwatsu a ga suna farfashewa haka, ko kuma in akwai ruwa a ga wasu ƙwallaye kamar bubbles haka suna fitowa a kan ruwan.
To muna tafa da ƙarin bayani gaba a cikin shirin bayan kun saurari labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce Amurka ta yi martani game da sabon sharaɗin kawo ƙarshen yaƙi da Iran ta miƙa mata. Ismail Baghaei ya ce Iran na duba martanin na Amurka, ya kuma ƙara da cewa shirin ba shi da dangantaka da batun makamin nukiliya. Tun da farko dakarun juyin juya hali sun ce Amurka ba ta da zaɓin da ya wuce amincewa da buƙatar Iran. Rahotanni sun ce daga cikin buƙatun na Iran akwai neman Amurka ta buɗe hanyoyin da ta rufe, sannan a mayarwa da ƙasar ta Iran kaddarorinta. Yayin da ƙasashen biyu suka rufe mashigin Hormuz, wasu ƙananan jirage sun kai wa wani jirgin dakko hari yayin da yake wucewa ta arewaci. Dan uwan mai rajin kare haƙƙin 'yan adam a Iran, Narges Mohammadi, ya zargi gwamnati da barin fursunoni su mutu a gidan kurkuku. Hamid Reza ya shaidawa BBC yadda ake kashe waɗanda ba wanda ya san su yayin da ake barin fitattu su yi jinya har su mutu. A ranar Lahadi Iran ta rataye wani mutum da ta ce an same shi da hannu a wani kisan kai yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati shekaru 4 da suka gabata. 'Yar fafutukar na kwanci a asibitin gidan kurkuku sakamakon ciwon zuciya. Mr. Reza ya ce gwamnati ta hana ta samun kulawar da take buƙata. Akalla mutane uku sun mutu yayin da wani mutum guda ke cikin mawuyacin hali biyo bayan barkewar cutar sarkewar numfashi cikin wani jirgin ruwa a tekun Atlantika. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce gwaji ya tabbatar ɗaya daga ciki ya kamu da cutar hanta virus. Akwai kuma wasu mutane biyar da ake zargin sun kamu. Beraye ne suke baza cutar wadda ke haifar da zubar jini da kuma sarkewar numfashi mai tsanani. Ana tunanin jirgin ruwan ɗauke da wato na ɗauke da fasinjoji kusan 170 kuma ya taso ne daga Argentina. Kasancewa jirgin na kusa da gabar kogin Afirka ta Kudu, an kai majinyata daga cikin fasinjojin birnin Johannesburg domin su samu kulawa. Kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Bamako, babban birnin ƙasar Mali, sun ce an sace wani lauya mai sukar gwamnatin sojin ƙasar. Wani ɗan uwansa da lamarin ya faru a gabansa ya ce wasu mutane rufe da fuska ne suka ɗauke Muntaka Tal, kuma tuni an shigar da ƙorafi. A baya-bayan nan wani na hannun daman sojan da suka karɓe mulki a shekara ta 2020 ya kare sojin da ake zargi da hargitsa gwamnati. An sace lauyan yayin da sojin Mali ke ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro biyo bayan harin da 'yan awaren Tuareg masu alaƙa da Alƙa'ida suka ƙaddamar. Mahukunta a Kenya sun ce akalla mutane 18 sun rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa. Zabtarewar ƙasa ta lalata hanyoyi yayin da iyalai suka rasa mahallansu a yankin. Jami'an agaji na aikin ceto domin gano waɗanda suka yi ɓatan dabo. Jami'ai a Kenya sun ce ana sa rai da ƙarin ambaliyar ruwa a kudu maso gabashin ƙasar da kuma wato da ke kusa da tekun India. To ƙarshen labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Ahmed Kabo Idris da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC.
Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Lurwani Ibrahim London, jihar Adamawa, da ya buƙaci ƙarin bayani akan yadda ake ganowa akwai man fetur a waje. Na kuma miƙa tambayar ga Farfesa Ahmad Adamu, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas daga Jami'ar Philomath da ke Abuja.
Alamar da ake gane cewa akwai yiwuwan ma'adanan man fetur da iskan gas a wuri, akwai wasu abubuwa da ake fara dubawa, wato a ƙasa kenan, kafin a yi tono ko a yi wasu bincike. Abubuwan da ake fara dubawa shine a ga ko akwai naso, sannan kuma za a iya ganin shuke-shuke da ke wurin suna mutuwa, ko kuma idan akwai duwatsu a ga suna farfashewa haka, ko kuma in akwai ruwa a ga wasu ƙwallaye kamar bubbles haka suna fitowa a kan ruwan, ko kuma a ringa jin wani wari kamar ƙwai ya ruɓe haka. Wannan duk alamu ne za a iya zargin cewa tana iya akwai wani ma'adani a wurin, musamman ma a ce wanda ake ce ma hydrocarbons, irin su shi mai da kuma iskan gas. Sannan tana iya yiwuwa wani wuri mai kama da irin waɗannan yanayin wurin an taɓa samun mai a wurin, ko kuma maƙwabta daga wurin sun taɓa samun mai a wurin, ko kuma akwai wani bayani, ma'ana wata data da take nuna cewa dama akwai alama a wurin. So idan aka ga wannan alamomi na sama, sannan sai a ɗauko masana albarkatun ƙasa wanda suna da dabaru da suke amfani su ga mene ma'adanin da ke cikin ƙasa, wato wanda ake cewa geologist, da su ne za su zo su yi nasu binciken. Akwai wasu kyamarori da suke amfani da shi da bincike da suke yi wanda a turanci ake ce ma seismic survey, wato wani bincike ne ake yi wanda za a iya gano ainihin wani irin ma'adani ne a ƙasa, shin mai ne a wurin, shin ɗanyen man fetur ne a wurin, ko iskan gas ne a wurin, ko ma a ce coal ne, kuma wane irin adadi ne ake sa ran akwai a wurin. So idan suka yi wannan nazarin, wanda kuma nazarin yana ɗaukan kuɗi sosai, yana ɗaukan lokuta masu yawa, so kaga mun samu alamu biyu kenan, ga wanda ake gani da ido, ga wanda kuma masana suka yi bincike suka gano.
To idan an bi waɗannan matakan guda biyu, zai yiwu a duba kuma a ga cewa ba a samu man ba?
Eh, an sha yi, saboda ai kaman wani risk ne ake ɗauka, wanda za ka ɗauka tana iya yiwuwa ka samu, tana iya kuma ba za ka samu ba. Amma kuma idan ka samu, za ka samu babbar riba, amma kuma in ka rasa, za ka samu babbar faɗuwa.
To ta yaya ake samun man?
Shi man fetur ɗin ba wai wani abu ne za ka ringa hahhaɗawa ba, ko kuma ka ringa shuka wasu abubuwa don mai ya fito a ƙasanka. Shi wato mai yana faruwa ne bayan shekaru masu yawa da wasu halittu da wasu tsirrai suke yi bayan sun mutu sun dagargaje a cikin ƙasa. Idan zafin ƙasa da pressure na ƙasa yayi yawa, kuma bayan shekaru wurin miliyoyi masu yawa suka daɗe a ƙasan, su ne suke komawa mai. Yanzu misali kamar a cikin teku akwai wasu tsirrai da suke fitowa, wato plants, da wasu kuma animals, wasu 'yan ƙanana ƙananan halittu da suke cikin ruwa. Idan suka mutu sai su yi ƙasa, su yi ƙasa, sai su narke a ciki, sai su dagargaje, sai su dunƙule wuri ɗaya. Wannan zafin da ke ƙasa da wannan pressure da ake danna su ƙasa sai su zo su haɗu, sai su zama wannan kaman abin da ake ce ma shi reservoir na mai. To su ne suke taruwa da yawa sai su zama yawan adadin man fetur.
To bayan an gano shi, wasu matakai ake bi har a ce an fara amfana daga shi ana ɗiba?
Matakai ne guda uku a can sama. Akwai shi bincike wanda ake ce mai exploration kenan, nemowa. Idan aka nemo aka tabbatar da yaƙini, ma'ana tabbacin ya kai kashi 90%, sai a zo a gina wurin. Yanzu misali kamar filin ƙwallon nan, a ce akwai man fetur a wurin, to ya za a yi? Sai a fara gina rijiyoyi na man fetur. Duk wannan gine-ginen da za a yi, za a yi tono rijiya, za a soka wasu pipe pipe a cikin ƙasa wanda su ringa zuƙo shi man fetur ɗin. Idan kuma pipe ɗin suka je suka fasa wannan reservoir, man zai bulbulo da ƙarfin tsiya, saboda dama ya daɗe a ƙunshe cikin ƙarfi. To wannan bulbulon zai daɗe, zai kai shekara 2 ko shekara 3 yana wannan, ya danganta da girman ma'adanan da ke wurin. Sannan kuma sai ya fara komawa ya kwanta. Idan ya kwanta kuma sai an ƙara tsokano shi, an tura mishi wasu abubuwa irin su iskan gas da chemical, a ƙara fitowa da shi. Za a yi musu pipe guda ɗaya da kowace rijiya pipe ɗinta idan ya fito zai shiga cikin wannan main pipe ɗin. Shine wanda ake ce gathering pipe.
Wato babbar guda ɗaya kenan da za ta tattara komai.
Babbar guda ɗaya shine wanda ake ce ma gathering pipe. Shi kuma shine zai tafi ya kai ta iyakan inda za a ɗora ta, ko dai a babban tanka da za a kai ta wata ƙasa, ko kuma babban pipe ɗin da zai kai ta matata.
Farfesa Ahmad Adamu kenan, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas daga Jami'ar Philomath da ke. To daga batun man fetur sai batun alaƙar Najeriya da Nijar da yadda sunayensu suka samo asali da makamanceceniyar da suke da juna.
Kamar yadda Usman Maidala daga Jamhuriyar Nijar ya buƙata. Abokin aiki Abdu Halilu ya gabatar da tambayar ga Farfesa Ado Muhammad na tsangayar tarihi a Jami'ar Abdulmuminu Jofo da ke birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar.
Nijar da Najeriya sunansu guda ne. Ya samo isili daga kogin nan mai tasowa daga Gine, ya ratsa Mali, ya ratsa Nijar, ya ratsa Najeriya, ya bi ta gadar Jaba, sai ya tai can cikin Niger State da River, ya watsar da ruwan cikin tekun Atlantika. Cikin shekara ta 1914, jami'in Turawan mallaka Lord Lugard shine ya haɗa mallakan Najeriya ta kudu da mallakan Najeriya ta arewa, ya maida ta Najeriya mallakar Ingila. Su kuma sojojin Faransa wanda suke mallakar Niger suka haɗa ta, suka sa mata suna mallakar sojan Faransa ta Niger, suka ba ta sunan Niger daga shekara ta 1920. Sunan Niger ya samo isili daga kogin nan wanda ne zance ɗazu. Shi kuma kogin sunaye da yawa ke gare. Can wajen Gine ana kiran shi Joliba. Nan wajen Mali ana kiran shi, da wani yanki na Niger ana kiran shi kogin Isa. Kuma wani yanki na Nijar ana kiran shi kogin Nijar, har cikin Najeriya ma ana kiran shi kogin Nijar. Amma wani yanki na Najeriya kogin Kwara ake kiran shi. Shi ne yake gamewa da wani kogin a gadar Jaba, ratsa har ya ta inda za a zub da ruwan shi can cikin teku wanda ya kwaso tun daga Gine ya ratso ƙasashen da na ambata ɗazu. Kalmar ta Nijar ta samo isili ne daga kalmar Buzanci wadda take ambata wannan kogin da suna Nigirar, wanda mutane ba su iya waɗanshi ba sosai, sai abin ya zama Nijar wurin hidi ya zama Nijar. Masu bincike na tsammanin daga kalmar Buzanci ne aka samu kalmar Nijar.
Tun kafin wa'annan ƙasashe Najeriya da Nijar su ɗauki wa'annan sunaye da Turawan mulkin mallaka suka raɗa masu, a dauri wane suna ake kiran waɗannan yankuna da shi?
Ana kiransu ƙasashen Sudaniya ta tsakiya, Nijar da.